Shehu Talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu Talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikace wannan tasha na ilmantarwa da faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a wannan makon za mu duba wani muhimmin al'amari da yanzu haka muke ciki a wannan ƙasa da ma makwabta. Wato batun cire tallafin man fetur da aka fi sani da fuel subsidy a turance, wanda gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi. A jawabin da ya gabatar na farko jim kaɗan bayan rantsar da shi, ya sanar da cewa ya jaye wannan tallafi na man fetur. Za mu duba shin me wannan tallafi, sannan me alfanun da ke tattare da janye wannan tallafi. Sannan kuma za mu duba kila abubuwan da ya kamata a ce 'yan Najeriya sun yi game da wannan batu. Za mu kuma kalli abubuwa daban-daban da ke da alaƙa da wannan batu da kila al'umma ke da ƙishirwar bayani kansu. Domin tattauna wannan maudu'i yanzu haka kai tsaye a ɗakin muna watso muku shirye-shirye muna tare da muƙaddashin daraktan hukumar wayar da kai ta ƙasa, wato NOA reshen jihar Zamfara, Malam Aminu Ibrahim. Ranka dai, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da shi ne za mu tattauna wannan batu cikin sa'a ɗaya. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku, ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. A tare da shi muƙaddashin darakta akwai mataimakin darakta mai kula da ɓangaren shirye-shirye na ita wannan hukuma a nan jihar Zamfara, wato Malam Aminu Abdullahi ko shi ma muna mashi barka da zuwa. A muƙaddashin darakta, kamar yadda ni matashiya kan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci da muke ciki, wato janye tallafin mai. Shin bari mu yaye labulen wannan tattauna da sanin shin shi wannan tallafin mai da ake magana ne shi me tallafin mai?
To, jama'a assalamu alaikum. Wato mutane da yawa sun san cewa gwamnatin tarayya ta daɗe tana ba da tallafi na albarkatun ƙasa, na mai ne, kananzir ne, diesel. To abin da ya sa mutane suka yi mai da ƙarfi ga fetur, saboda dama shi aka yi amfani kowa da kowa saboda tahe-tahe.
Fetur, eh. Shi kusa ya shafi kowa.
Ya shafi kowa da kowa. Kaga gas dama an daɗe da cirewa. Kananzir an riga an daɗe da cirewa. To dama wanda ya rage ba a cire ba shine fetur. To kuma dama bisa ga dokar da aka tsara cewa daga bana 31 ga wata 5 tallafi ya ƙare. Dama tallafi shine gwamnati ke ba da wani kaso don sauƙaƙa ma al'ummata sauƙi wajen saye Shi man fetur.
Shi man fetur.
Musamman misali kamar ɗaukowa, kamar daga Port Harcourt, gwamnati tarayya ita ke biya a yi lodi a ɗauko a rarraba shi ko ina a ɗauko ina. Daga Port Harcourt a kai shi Gusau, a kai shi Sokoto, Maiduguri da duk sassa Na ƙasar nan.
na ƙasar nan.
Ita ke biya, wanda ake cewa waybill. To wannan waybill ɗin shi ke sauƙaƙa ma mutane sauƙin biyan kuɗin wannan mai.
In sun je gidan mai su sha.
Su sha. Kaga gwamnati ta biya wani kaso muhimmi wanda 'yan ƙasar ta za ta su amfana. To kasance abubuwa suna ta tafiya, suna tafiya a hankali a hankali, sai aka gane cewa akwai wasu ma matsaloli daga ciki. Na farko dai, tallafin nan da ake son talaka su amfana, akasari ma ba su ke amfana shi ba.
To.
Gaskiyar magana. Saboda Eh, suna ne gaskiya.
Suna ne kawai.
Bari baka misali. Duk kwana ta lillahi gwamnatin tarayya tana ba da tallafin biliyan 15, 17.
Kullum?
16 kullum ne.
A matsayin tallafin mai.
A matsayin tallafin mai. Biliyan 16, 17.
Wato miliyan 16,000 zuwa miliyan 17,000.
Eh, ƙwarai da gaske. Sai kuma aka ga cewa gaskiyar magana kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. An biya tallafin nan, amma kuma mai kuma sai ka ga bai wadata ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma an biya tallafin nan, sai ka ga irin tankunan da ya kamata a juye Man kuma ba su samuwa.
man.
An bi ta wata hanya da su.
Ƙila an karkatar.
Misali kenan, ya an karkatar. Bari baka misali. Kamar na aka ga Gusau, kullum ana ba da tanka 10 Ta mai, ta fetur.
ta mai.
Amma sai ka ga kuma ya yi ƙaranci. Sai ka ga mutane wasu suna kwana layi
na mai, musamman wasu lokuta haka.
idan Wasu lokuta.
Akan fuskanci irin wannan
Wani lokaci ma sai ga wannan gidan mai akwai, wannan kuma babu. Sai mega, mega kuma an mata nauyi.
An mata nauyi.
An mata nauyi sosai sosai.
Ƙwarai, wuraren da adda ba mega ba sai kuma ka ga farashin shi ma an tsawwala shi.
Yau, ai ka san hawa uku ne. Akwai major marketers, akwai independent marketers, akwai black marketers. Major marketers shine wanda gwamnatin tarayya ta ba NNPC su dama suka buɗe gidajen mai wanda ake kawowa. Idan aka kawo, za a kawo su kai tsaye a zo a juye mutane su amfana.
Kamar irin mega station.
Kamar mega station. Independent marketers kamar irin su AA Rano. Ka fahimce ni ko? Waɗanda duk dai waɗanda su suke da lasi. Su kuma su je su sawo, su zo su kawo. To nan sai ka ga wani abu ya shiga ciki. Yanzu bari baka misali. Kasance cewa Najeriya ita ta yi sauƙin ƙarancin farashin mai a dukkan maƙwabtanmu na Najeriya. Kaga da sauran, yanzu kaga misali, ko kamin a cire tallafin mai, abin da ake sai da man fetur a Nijar 600 da wani abu.
sauran ƙasashe haka maƙwabta na In an ka buga kila kuɗin
Kuɗin na Najeriya, Duk lita.
Duk lita.
Kamar irin su Burkina Faso, su Mali, su Ghana, su Kamaru.
su Ghana
Ka gane ko? To duk sun yi haka nan. Bari ka ji wani abu. Yanzu da kuma aka janye tallafin, sai gashi dama kusan da kazan Najeriya ita ce uwa mai ba da mama.
Uwa mai ba da mama.
Yau. To da aka cire wannan tallafin,
su ma shi kila.
Ai ba wanda ma ya shafa irin su ma ai.
To, ta'a.
Yawa, yanzu ka ga misali inda suna sai da lita 600, yanzu 800 take, kamar naira 1000 ake sai da lita wallahi. 1000 guda, lita guda, 1000 guda.
To wani zai iya cewa kenan waɗannan maƙudan kuɗi da kace gwamnati tana kashewa biliyan 16 zuwa biliyan 17 a kullum da sunan tallafin mai.
a kullum,
Ba 'yan Najeriya ɗaya kan amfana tallafin ba, har da su ƙasashen.
Shine nake ma bayani. Ana samun fasa ƙwauri ne, wanda saboda sauƙin da ke akwai Najeriya.
Na'am, sai a riƙa karkatar da.
Ana karkatarwa, ana kaiwa can kuma ana ba. Kaga misali, gida bai ƙoshi ba, an ba dawa. Ka fahimci abin Saboda haka shekara wa shekaru, shekara wa shekaru, waɗannan kuɗaɗen haka suke tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya.
Na fahimta. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
To, da gwamnati kuma ta ahamo cewa to bisa ga tsakani da Allah wannan mai ba ya samu kuma ana wahala. Ka san ma yanzu abin da mutane ke so, su dai samu man ma ko da nawa ne ma su saya.
Ƙwarai.
To lokacin ma ba shi.
Ƙwarai, musamman in an shiga Yanayi na ƙarancin shi.
yanayi. Yawa, na Ko nawa ne.
ƙwarai, ko nawa kana iya bayarwa. Ka sha ƙwarai.
To amma yanzu kaga bisa tsakanin da Allah tun da aka janye wannan tallafin, in ka diba gidajen mai, ga tankunan nan suna jira su ƙare a zuba.
Wannan yana daga cikin kila tasirin za mu iya cewa wannan za mu zo ga maganar tasiri insha Allah. Amma kafin nan, muƙaddashin darakta, yanzu me ke nufi cewa an janye tallafin man fetur ɗin, me yake nufi?
Wato janye tallafin man fetur abin da yake nihi abu biyu ne.
Na'am.
Na farko dai, gwamnati ta ba kamfanoni dama.
Na'am.
Bari baka misali na Dangote. In Allah ya kai mu watan 7 Julai ɗin nan zai fara tuttulo man shi wanda ya haƙo. Wanda wannan refinery ɗin ta Dangote a Afirka,
wannan matatan mai da aka kaddamar ba da jimawa ba.
Yawa.
Na'am.
Duk Afirka ba mai girmanta. Duk Afirka ba mai girma. Saboda kaga da man mu nan wurin da kuma nashi wanda zai tato, kaga har sai ƙasashe waje sun samu. Saboda haka idan aka tattaya, aka tattaya, aka ba 'yan kasuwa dama, zuma taimakon ta zaƙi.
Na'am.
Ka gane ko? To sannu sannu man fa zai wo ƙasa.
To.
Ƙasa zai wo wallahi.
Akwai yiwuwa haka.
Dole ma ne ma, ba magana yiwuwa, tabbas ma ne ai.
Sai ya yi ƙasa.
Dole ma ne sai ya yi ƙasa. Illa iyaka abin da muke fata dai idan ya samu ya runtumo sosai, yadda mutane za su samu sauƙin gudanar da harkokinsu.
To amma in ka ce yayo ƙasa, shin yayo ƙasa ne farashin shi na kasuwar duniya ko kuwa abin yake?
A haifar kaji yadda abin yake. Yanzu misali, akwai abin da ake ce ma Petroleum Industry Bill. An riga an sa mashi hannu.
Shugaban ƙasa wancan
Ya Buhari ya sa mashi hannu. Akwai indigenous local companies na gida wanda aka ba su damar su haƙo su tace nasu.
An ba su lasisi
Ya ba su saboda su ma su amfana. Dama an yi doka. Duk wanda ya haƙo ya tace, gwamnati za ta ba shi farashi. Idan gwamnati ta ba shi farashi, haka zai saida. Sannan kuma waɗannan al'umma na yankin wannan wurin, akwai kuma abin da za a biya su.
Na'am, za a biya su.
Za a Za a kware ka, za a biya su.
rage musu hasafi. Saboda gurɓatar muhalli.
kaga Yawa, gurɓatar muhalli da kuma aikin da suke da kuma albarkatun da ke wajen su.
Nasu ne ƙwarai.
Na wajen su. Za a ba su wani kaso.
Wanda ake ce ma Derivation ke.
Yawa. To kaga ana sa ran insha Allah kaga can ma za a rutsan ma talauci daga ciki. Ka gane ko?
Na'am.
Sannan kuma magana ta biyu, idan aka ba kamfanoni su ma suka sawo su, yanzu misali duk aka ce an baka dama ka sau, wannan ma an bashi dama ya sau, wannan an bashi dama ya sau. Yanzu ba mai yana 550 ba ko? To idan gwamnati ta ba da kan farashi, misali ta ba da kan farashi 350, to wani zai sawo shi misali zai ɗauka Sai ya ɗauka 355 ko 360.
350 da Misali. Eh, abin da zai dan aza.
Dan ya aza ya zo ya saida kuma ya sake komawa. Kaga
Wato an samu dai abin da bature ke ce ma competition.
Yau healthy competition. Shi ake cewa healthy competition. Ita gwamnati Yawa, ita gwamnati abin da za ta yi, it will ensure the rules of the game.
Za a rigengento tsakanin su masu sana'a.
Za ta tabbatar da an bi wannan tsari.
Tunda akwai doka da ka'idoji.
Yawa, ba kowa sai da yanda ya kamata ba yi.
Ta tabbatar da an bi waɗannan ka'idoji.
Yau, an bi waɗannan ka'idojin. Dama aka ga yanzu bari baka wani misali. Kamin a cire wannan tallafi, a gida kawai Najeriya man da ake hitarwa kashi 69 ne.
Daga
Wai ake sha kawai, kaga ya yi ƙarfi ma Najeriya misali. Amma da aka cire tallafin, ka san ko nawa ya koma? Kashi 13 ya koma.
To ina sauran?
Shi ne zan tambaye ka.
Ina sauran?
Shi ne kai nake tambaya. Ya koma, a'a, ni ban sani ba.
Ina kila su ne su ne ka zuwa kila ƙasashen ƙetare
Ban sani ba wannan, ina da ya gama misali. Wanda ke kashi wanda ake 69 ne.
68. Da tara.
Eh, kashi 13.
yanzu ya koma 13.
Kai nake tambaya yanzu, to ya aka sauran ne?
Lalle ga akwai alama tambaya.
To kaji.
Wanda kuma ya kamata a ansa ta.
Misali da ani ba ni zan ansa wannan tambayar ba. Yau ba ni zan ansa wannan tambayar ba. Ka fahimci abin da nake ko?
Wato tun dai ba a te ko ina ba an fara ganin alfanu.
An fara gani, eh.
Na'am.
Eh, babban matsala dai mutane dama abin da gwamnatin tarayya ta aiko mu mu sanar da cewa da Allah mutane, gwamnati na farko tana sanar da cewa mutane za su ɗanɗana.
Yawwa.
Za su
Shi ne abu na mataki na gaba da Kwarai ƙwarai.
Na farko kenan. Ya, amma wannan na ɗan wani lokaci ne. Ba abin da zai ɗore A dama ai kai kawo.
Ba zai ɗore ba.
Ai aka ce abin zai ɗore, ai magana ta lalace. Ai wannan abu ba mai ɗore na ɗan wani lokaci ne. Bari baka misali, yanzu ma waɗanda suke shan mai Abuja. Yanzu ka san ko nawa ake sai da shi? Lita 470.
To sama da 530 da 50 da muke sha nan.
Ya fara ma Yanzu nawa kenan ya ragu? Tun yanzu an fara ma Abuja.
Tun yanzu an fara. Kuma kaga a hankali zai yi nan.
Ka Shi ne nake yauwa, ina fata kana bi na a sani a sani. To wannan abu shi zai sanya sannu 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 zai wo ƙasa.
Sauƙin da aka magana.
Yauwa, sauƙin da zai zo. Saboda haka mutane su ƙara haƙuri da Allah. Kowa yana ji ba daɗi. Kuma gwamnati tarayya ta san da wannan Ta damu, in bata damu ba tana aiko mu mu gaya wa mutane.
Kuma ta damu. To amma wani abu mai muhimmanci shine wannan abu kusan ya zo mai 'yan Najeriya za a ce riƙis.
Riƙis.
Wanda akwai buƙatar a bullo da wasu hanyoyi na rage raɗaɗin da hakan ya jawo.
Yawwa, ai kaga misali mai daraja shugaban ƙasa har ya sa kwamiti wanda gobe Litinin Allah kama za su kai mashi rahoton irin abin da suka gani da shawarwarin da ya kamata a ɗauka saboda a rage wannan raɗaɗi, wata ake ce masa to cushion the hardship. Shine na farko sun ba da shawarar cewa a ba mutane tallafi na kyauta.
Ba bashi ba.
Ba dama kyauta. A rarrage ma mutane kamin man ya runtumo ƙasa. Na biyu kuma ma'aikata su kuma waɗanda suke aiki gwamnatin tarayya, na jiha da na local government, Ƙananan hukumomi, za a sa musu wani kaso daga cikin waɗannan kuɗin da ake samu na rara, su ma su rage.
ƙananan hukumomi.
Sada haka misali idan mutum zai je daga Gusau zuwa Kaduna, kuɗin sun ƙara.
Wani ma har za ka ga sun lunka.
A'a, ba su linka ba. Misali, bari in baka misali. Ni daga Katsina nike misali. Satin da ya wuce na zo, abin da nake zuwa daga Gusau zuwa Katsina 3,000. Amma da zan dawo abin da 4,000. Kaga bai nuka.
Ok, 1,000 ce ta
1,000 ce, shine na abin da na gani kenan nake gama. Ba wani labari ba. Ka san kai zaka fara da kanka misali, ko ba gaskiya?
Ƙwarai.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Ƙwarai. Kai kana faɗi from experience.
Yawwa, Ban san wasu ba, amma ni abin da na gani kenan.
abin da kai ka shaide shi, na'am.
3,000 nake biya daga Gusau zuwa Katsina. Amma yanzu ya koma 4,000.
Ko ba komai dai an samu ƙari.
A'a, dama ai ƙari na
Kuma ƙarin akwai tasirin da ya yi ga rayuwar su al'umma.
Kaga dai ya yi tasiri ga ababen hawa. Ya yi tasiri da hatta da kayan masarufi ka sani.
Tunda duk maganar harkar sufuri ce.
Yawa, ya haska sufuri ce.
Na'am.
Yawa, saboda haka gwamnati ta damu ainihin bisa ga irin yanayin da mutane za su ji babu daɗi. Sannan kuma idan suka haƙuri, lokaci ne mai wucewa. Abubuwa za su daidaita yadda suke abu da. Dama wani abu na ɗan lokaci ne dama. Kada mutane su ɗauka haka za a ta yi, haka za a ta yi. Kaga ba abu mai kyau ba.
Ƙwarai.
Saboda haka wani ɗaukar lokaci ne da zaran ya kwaranye, shi kenan za a koma daidai.
Ka yi magana tsare-tsare na shirin ita gwamnati na ba da tallafi tun daga ɓangaren su 'yan ƙasa jimlatan da kuma ɓangaren su ma'aikata. A shi wannan tsare-tsare zuwa yaushe ƙila aka sa ran a fara ganin an aiwatar da shi misali?
Ai ba da daɗewa ba ai. Ai da ma ai shi yasa shugaban ƙasa ya sanya ya ce kada a wuce 19 ga wata, gobe kenan, a kawo mashi. Da aka kawo mashi ya za a yi la'akari da Salaries and Wages Commission. Me suka gani?
Hukumar nan mai kula da tantance albashi.
Yawwa, a shigo dai abin da ake samu daga ƙasa.
Yadda aka kasafa shi kuma.
Yawwa. Me ke ga hannun gwamnati. Menene za a ba ma mutane? Sannan kuma abin da ake so a yi da waɗannan kuɗi na cire tallafi, hanyoyi, ilimi, lafiya, abubuwa dai ga su nan dai don mutane dai su gani a ƙasa. Ka gane ko? Don mutane su gani. Gwamnatin tarayya ta ɗauki nata, na jiha, na local government Da su ɗauki nasu.
su ɗauki nasu.
Abin da ake so a diramma talauci, a mashi ina rididi. Ka gane ko? Saboda mutane Yawwa, insha Allah.
a ga baya ne.
Ka san shu'umin abi ne shi. Yawwa, yawwa. Ka san shu'umin abi ne. Dama shi talauci yana rayuwa ne inda mutane suke.
Na'am.
Shi dama matsalar talauci ba inda yake rayuwa sai cikin al'umma.
Cikin jama'a.
To saboda haka ya kata sai an haɗa kai.
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Yawwa. Ko ga gidanka ma sai iyalinka sun kama ma, matarka ta kama ma, 'ya'yanka sun kama ma.
Sannan a murƙushe shi.
Yawwa. Saboda haka ba ran ɗaya ba ne ba za a ce ba a murƙushe da wannan talauci.
To Allah ya ƙara ba mu ikon murƙushe shi. A batun a cire tallafin nan, akwai masu ganin shin akwai wani shiri da ita gwamnati ka yi na ƙila samar da wani asusu na musamman da wannan tallafi da aka cire zai riƙa shiga ciki?
Dama ai idan aka ciri waɗannan kuɗi, dama ai ware su za a yi. Dama na gaya ma akwai muhimman ayyuka da ake son a yi aka da waɗannan kuɗi. Kuɗaɗen nan ba haka ne kawai za a aje su ba, wai a ta kashe.
Cewa an cire ƙila ba tantance ƙwarai.
Ai sai da aka tsara. Yanzu bari in baka misali. Tun bara da kasayin kuɗi na wannan shekarar aka cire dama. Dama an ce daga 31 ga watan 5 gwamnati ta cire wannan tallafi.
Don haka ba Don haka masu ganin ƙila kamar shi shugaba Tinubu shi ya cire.
a sa shi ba ma, shi. Shi ba shi.
Akwai masu ganin cewa kamar shi
A'a, ba shi ba ne. Dama gwamnatin ta baya dama kuma doka ce. Ko gwamnatin ma ba laifi ta ba, dama ita gwamnati ita ta tsara haka.
An riga an tsara.
Saboda kowa ya zo dama haka za yi. Ka gane ko? Shi ya sanar ne dama, shi adda haƙƙin ya sanar da al'umma cewa tallahi an cire. Kuma da ya hau ba abin da ya fara yi ya sanar da mutane. Ka gane abin da nake nufi ko? Saboda haka tun daga 31 ga wata, 1 ga wata babu shi. Saboda haka ba wannan shugaba ba ne bai cire shi, dama tun bara an cire. Saboda ba a sa kuɗin ba wanda za a ci gaba da abin nan.
Tunda maƙudan kuɗi ne.
Maƙudan
Tunda ba a sa su ba zai biya. Kaga dole a yi magana cewa
Yanzu bar misali, in zaka lissafi Biliyan 16 shida su 30 nawa zai baka?
aikace. Kuɗi ne masu yawa.
To ka gani. To waɗannan kuɗin sun isa cewa a yi ayyuka muhimmai.
Ba kaɗan ba.
Ka gane ko? Ba kaɗan ba. Saboda haka
Kuma so 30 ɗin sai a ce ƙila so 12.
To, To, ƙwarai ko, so 12.
shekara. Ba ƙananan tiriliyoyi ba ne.
Kuma sannan kaga hanyoyin gwamnati da ke samun kuɗi suna da yawa. Akwai Federal Inland Revenue, akwai custom, akwai abubuwa dai ga suna.
Inda dai take samun kuɗaɗen shiga.
To muna kyautata zaton insha Allah da waɗannan kuɗaɗe za a samu abubuwa wanda za a yi a gani a ƙasa. Wanda dama ba haka ake so a ta zama ba, ka gane ko?
Ƙwarai. Yanayin da ake ciki ba Abin da ake so a ɗore.
Yawwa. Yanzu bari ka ji ma misali, wani abin burgewa ma kuma, shugaban ƙasa ya ba da dama ma 'yan makaranta ma cikin wannan a ba su bashi yaro ya karatun shi cikin sauƙi har sai ya gama.
Wato dokan nan da ya samu hannu ta ba da lamuni ga masu karatu a manyan makarantu.
yi shekara 2 sannan ya yi lamuni Jami'a ba, Saboda kaga akwai 'ya'yan talakawa ciki da yawa.
Tun daga jami'a. Kwarai, waɗanda wasu ma na jingina karatun saboda rashin kuɗi na biyan.
To kaga yanzu kuɗaɗen saboda To kaga wannan aiki kaga yanzu ya fara kenan ko kaga ne tun yanzu ma ga wata alama ce. Kaga na
Don kila wani kaso ne za a ware cikin ta shiga cikin asusun ba da shi lamunin.
ciki yawa, Lamunin muka abu ne. Kaga abu ya ma fara kenan ko. Sannan kuma an ware biliyan 702 wanda za a kakkatsa ma mutane na ma'aikata kamar yadda na bayani na gwamnatin tare da jiha da na ƙananan hukumomi. Sannan kuma su talakawan da ba su aiki su kuma ga kayayyakin nasu wanda za su sauka. A hankali a hankali insha Allah kamin man yawo ƙasa har kowa dai ya dai gane cewa lalle gwamnati na aiki.
Har yanzu dai darakta, kan batun tallafin nan na rage raɗaɗi. So tari za ka ga inda aka fito za a faɗi irin waɗannan tsare-tsare kuma a ce an yi su musamman su don talakawa, musamman na ƙasa. Amma da ƙarshe sai ka ga abun ya zo ya wuce, wanda ya kamata a ce sun amfana ba su amfana ba hakikanin amfana. Kila wani tabbaci zaka ba al'umma na cewa a wannan karon za ta sha bamban?
To ni ba ni da tabbaci da ni ba ni ciki masu tsarin. Ka gane ko?
Wai kila daga tsare-tsaren da ka ga ai misali.
Amma dai misali Shi ne nake, amma ka san Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Ake gane shi, na'am.
Yau bisa ga irin yanayin kamulu da shi wannan mai daraja ƙasa ta yaya za ta haske.
sabon shugaban Muna fata haka.
Insha Allah akwai haske mai kyau wanda insha Allah mutane za su gani a ƙasa. Ka gane abin da nake nufi ko? Kuma ai na yi bayani cewa irin bashin nan da za a ba 'yan jami'a, mutum har sai ya gama jami'a tai ya samu aiki, bayan shekara 2 ya fara biya.
Cikin abin da kila aka bashi na albashi.
Yawa, har ya biya. Saboda haka mutane su je ƙara haƙuri, gwamnati na sane da irin yanayin da ake ciki. Saboda haka abubuwa ne na ɗan lokaci, don mutane kada su ɗauka cewa wannan abu ya nare. To ka ji dalilin da ya sa muke faɗakar da mutane cewa wannan abu insha Allah za a kai ƙarshen shi.
Ka yi bayanin matakan masu ta'ammali da harkar sayar da mai kafin jaye tallafi, irin su major marketers, independent da black marketers. Shin wannan tsari yana nan ya ɗore duk da an janye tallafin, ko kila an samu garan bawul?
Kamar ya?
Wai ma'ana duka yanzu su inga suna da wata rawa ta takawa, irin major marketers a ce suna To wannan tsari yanzu ya rushe.
Ai kaga za a yi an koma da ɗaya yanzu ai. Yanzu misali, idan ka so mai ka ɓoye shi yanzu, me za ka da shi? Kaga da abin da nake ni ko? Wani inda ake kaiwa misali.
Inda aka karkatawa.
Wani ina ban sani wannan ba, nace wurin dai da ake kaiwa misali baya isa. Yanzu farashin ya cimma nasu misali kaɗan daga ciki. Kaga wahala ne da kwan wahala za a yi misali.
Za ka ga ba wata riba za ka samu.
Ina magana riba to. Ka gane ko? To saboda haka dole ne ma a bar shi nan cikin gida. Yan cikin gida su amfana da shi. Ka gane ko? Ya wadatu. Ka gane abin da nake ba kuma sauran layi, babu kuma wahala. Shi kanshi ma ka nema ka samu arziki.
Arziki ne wani da gaske. To yanzu da wannan ci gaban da aka samu, ya isa lan riƙa shigowa da shi tacaccen man zuwa Najeriya?
Ai kaga misali mai darajar shugaban ƙasa ya ba da wani tsari cewa nan da wata 6 kuma a gyara matata guda kamar ta Kaduna haka misali. Ita ma za ta fara tacewa. Kaga kuɗaɗen da ake ɗauka ana kashe a je can ƙasashen waje a dawo da su, kaga su ma yana suna cin kuɗi.
Ba kaɗan ba.
To amma an gyara matata a nan gida cikin wata 6 ta fara aiki, ga ta kuma Dangote ta fara aiki. Sannan wasu wurare a abin in aka koma aka gyara duka duka aka ga komi da komi ya
Za a koma gwargwado ana samar da wanda zai ishe mu nan.
Yawwa.
Kila mu ma in muna hitawa waje sai mu hita.
To
Ƙwarai. To masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau. Inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin muƙaddashin daraktan hukumar wayar da kai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato NOA Nuwa, Malam Aminu Ibrahim. Kawai yanzu dai kun ji matashiya kan wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai, wato abin da ya shafi janye tallafin mai da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar, wanda kuma mun ji matashiya kan wannan batu mai tallafin ma yake nufi, sannan wani alfanu za a iya cewa al'ummar Najeriya za su samu kuma suka fara samu sanadiyar janye wannan tallafi na mai, kazalika da matakai daban-daban da yanzu haka ita gwamnatin mai ci yanzu ta tsara don rage raɗaɗin wannan janye tallafi da aka yi, har ma da abin da aka tsara za a yi da waɗannan kuɗaɗe da Za a janye daga batun tallafin da aka daɗe ana bayarwa a wannan ɓangare. To yanzu kusan ma iya cewa mun yi shinhiɗa, abin da ya rage shine gangara kan wannan maudu'i. Akwai yiwuwar saukar da farashin shi man fetur, kai magana. To wannan wani tasiri zai yi ga su kayan masarufi?
Ai bari in baka misali, irin shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnatin tarayya da ta yi don abubuwa su ƙasa ya wadace tun da dai ga dala. Da dala 700 take, yanzu jiya da shekaran jiya nawa take? 660.
Ta yi ƙasa.
Ta fara, za ka ce dai ta fara ma tukun. Ka gane ko? To irin waɗannan abubuwa shi zai sa kayayyakin masarufi Su ƙasa.
su yi ƙasa su ma.
Dama ai da dala ne ake canzawa ko? To dala tana 700, ta koma 660. Ka gane ko? Nan a hankali hankali za ta koma 500. In Allah da 400 misali, me za su sha? Kayayyaki za su sha. Ka gane abin da nake nufi ko? To kaga wannan na canjin dala ɗin ya yi tasiri ga kayayyakin masarufi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi kuma wannan mai ɗin da kuma farashin shi zai sauka a hankali hankali. Wanda zai ɗauko kayayyaki daga Lagos ya kawo Zuwa Gusau, a ce 500,000 misali, ya koma 300,000.
ƙila zuwa Gusau.
Kaga ƙara To misali nake gaya ma.
Kusan rabi. Misali.
To dama ai ka san komai har da dabaru, sai da tsari, sai da hikima. Ka gane ko? To dama waɗannan tsare shi zai sanya abubuwa duk su ƙasa. Kuma insha Allah ai kaga an fara gani misali ko? Ko ba ku fahimci wasu abubuwa yanzu. Abubuwa yanzu sun
Kamar wani ɓangare kenan?
Na ce ma kamar dala. Dala tana 700.
Ƙwarai, yanzu ga ta
660. Yawa, 600, yawa. To kaga an fara ƙasa, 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 ƙasa. Ka gane ko? A hankali, a hankali, a hankali, a hankali.
Na'am.
Saboda haka wani abu kuma shi zai shahi kayan masarufi.
Na'am.
Shi zai shahi kuma sufuri.
Na'am.
Saboda idan mutum ya ɗauko kayayyakin shi da tsada, nan suke ƙarewa ga jama'a.
Na'am.
Amma in ya ɗauko da sauƙi, sai ya ƙara sauƙi, sauƙi ya ƙara sauƙaƙa. Ka fahimce ni ko?
Na'am.
To kin ga kaga wajen dala misali, yanzu bari baka misali, kamar sefa misali, kaga in ta ɗaga kuɗin mu wahala za su yi. Amma in dala kuma ta wo ƙasa,
Kuɗin mu su kuma sun yi sama.
Yauwa, Sai su ƙara daraja.
darajar su.
To darajar kuɗin nan shi zai sa za ga kayayyaki suna sauka, waɗanda musamman waɗanda ake shigowa da su.
Na'am.
Yanzu bari in baka misali, taki. Idan ana Takin zamani, idan ana sai da taki buhu 30, idan dala ta wo ƙasa, ta wo ƙasa, za ga so ya koma 25, idan ta ƙara za ga ya koma 20.
Takin zamani.
Ka gane abin da nake? Haka, haka, haka zai.
Ila ya koma sha.
Ya, misali nake baka misali.
Na'am.
Shinkafa idan tana 35 misali, za ka ga ta ƙara wo ƙasa, za ta ƙara sauka, za ta ƙara sauka. Sai ka ga sauƙi ya ƙara abin nan.
Wato tasirin dai wannan mataki yana da yawa.
Yana da yawa.
Kuma kamar yadda ka ce za a ɗan ɗauki lokaci kila kafin su fara Ba daɗewa ba.
Ko ba da daɗewa ba kuma. Yawa, eh.
Tunda kamar yanzu da kai magana ai sun fara bayyana wasu ɓangarorin. Gwargwado.
Saboda mu abin da aka gaya mana very soon, kaga abin da bature ya ce soon.
Very soon.
Very soon.
Ba tare da wani jinkiri ba, nan gaba kaɗan.
Kaga ai saƙon nan cikin shi, very soon aka ce.
Nan gaba kaɗan.
Yawa, kaga shi nan very soon. Ko ma in baka guda sai ka.
Wato very, very soon.
Eh, very soon gashi nan za a yi abin nan, to ka ji.
Masha Allah. To madalla. Batun shi wannan tallafi da aka jaye hayo jiya. Tunda kaga wasu kuɗi ne za a riƙa rara maƙudai, kamar yadda ka ɗan bamu misali. Mai sauraron mu da kallon mu ya san cewa waɗannan kuɗi ba ƙanana ba ne da ita gwamnati za ta yi rara. Daga abubuwan da suka faru can baya za ka ga idan aka samu irin wannan damar kamar kashi akai tsakanin ita gwamnatin da tarayya da sauran falon gwamnati, gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi. Sai ya zan kuma ƙila wasu jihohin, kowace jiha dai tana da damar abin da jagororinta sun haga dama su aiwatar da irin waɗannan kuɗaɗe. Wannan tsari haka yake a wannan lokaci ko
A wannan tsari ya sha bamban.
To.
Mai girma shugaban ƙasa ya zana dukkan gwamnonin tarayyar na Najeriya cewa ga irin yanda ake so a tsara tun daga sama har ƙasa. Kaga duk abin da aka yi tsari, abin da ya rage aiwatarwa.
Aiwatarwa kawai.
Ka gane ko? Saboda haka tun da gwamnati za ta samu wadataccen kuɗaɗe, na farko dai ba sauran ciwo bashi.
Kaga shi ba shi ma bashi aka san matsala ne misali.
Ba karama ba.
To kaga Yawwa, da zaran gwamnati ta daina ciwo bashi sannu sannu, ayyuka za su ƙara haɓaka.
Har dai irin wanga da gwamnati ka ci.
Sannan kuma cikin waɗanda aka rara ɗin kuma za a biya bashi. Kaga arziki na ƙara sauka. Kaga irin fa'idojin wanda ke gama Yawa ke gare su.
Fa'idojin yawa gare su. Wasu ma kila sai nan gaba za su bayyana.
Yawa. Yanzu misali da kana cin bashi ga wani, sai ya zama to Allah ya wadata ka, ka samu kuɗi.
Gwargwado abin da ka shigo.
Kaga na farko dai bashi zai tsaya.
Kwarai. Bashin da aka riga aka bin ka.
Sannan na biyu wanda ka rage kuma za ka ci gaba da biya a hankali Haka biya.
Biya. Haka biya.
Da ka biya kaga ka zama mai yanci. To kaga waɗannan kuɗaɗen na rara ɗin nan muna kyautata zaton insha Allah bayan an yi ayyuka da duk waɗanda za a yi, sannan kuma a dawo kuma da biyan bashi wanda ake bin ƙasa. Kasan dama bashi ma arziki ne. Sai ma ƙasar da ke da wadata ma ake bata ba. Kai ko ga jama'a ne.
To ai kamar kai ne.
In ba ka da za ka biya
Yawa, ba kowa ba kowa zai zo ya ce ka bashi bashi ba ka bashi.
To ka gani.
Sai ka auna.
Yawa. To akwai ta Najeriya da saboda Allah ya mata arziki shi yasa ake mata bashi. Bashi arziki ne. Ba kowa za in aka san baka iya biya wa zai baka?
Ba za a baka ba. Sai dai a taimaka ma abin da ya sauƙaƙa.
Kayo bara ta shiga.
Bara shiga, Allah kare mu. Akwai ɓangaren su 'yan ƙasa. A irin wannan yanayi me ya kamata su yi?
Na farko dai wannan gwamnati, shugaban ƙasar nan ko wata ma bai cika ba.
Na'am.
Na farko dai za a ruha mashi da addu'a. Ba shi ba kaɗai, har gwamnoninmu duk jami'ai dai suna da buƙatar addu'a.
gwamnati.
Allah ya shige musu gaba, kada Allah ya ba su da dabarar su.
Su samu sukunin sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata.
Sannan na biyu, uzuri.
Kada ya gaggawa.
Ba abin da zai zo kawai nan take a ce A'a, baya mai ba.
Zama guda.
Ko kai ga gidanka misali, ka ga yadda abubuwan yake. Sai an bi a hankali a hankali a hankali. Dama sauri sauri na shaidan sani sani na Allah. Saboda haka mutane sai sun ba da uzuri tukun su ga ina aka dosa. Sannan waɗanda za su ba da shawara su ba da, wanda za su yi ƙorafi su yi.
Amma a yi mai ma'ana.
Dama ai dama mai ma'ana. Ai baka sani ba, dama ai ƙorafi dama mai ma'ana ake so dama, ba kuma na shirme ba misali. Saboda ai gwamnati tana saurare. Saboda haka mutane su ci gaba da yi ma waɗannan sababbin jagorori addu'a. Allah shige masu gaba, ya ba su basira da su samu su aiwatar da duk irin shirye-shiryen da zai kawo mana nasarori ga ƙasar nan. Sannan na biyu, a yi masu uzuri, sai an bi a hankali sannu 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 sannu. Yanzu ga misali, bari baka misali wannan gwamna sabo misali.
A matakin jihar Zamfara.
Matakin jihar Zamfara. Kaga sabo ne. Saboda haka sai ya zauna ya yi wasu tsare-tsare, shi ya hanga ya ga ta ina zai hudo ma lamarin misali.
Ya yi karatun
Ya yau sai ya yi karatun ta natsu. Sannan sai a fara hudo wa abubuwan. A koma wajen ilimi, a koma wajen lafiya, kaga da bin
Ruwan sha, kiwon lafiya da sauransu.
Saboda ba kuɗin da ma za a ce dole ai wani abu ne, kaga sai a hankali a hankali. Amma in aka ba su dama, aka yi musu Uzuri, to in Allah za a ga abubuwan da za a gabatar na alheri.
aka yi musu addu'a, aka yi musu uzuri. Akwai wata matsala da muke fama da ita a ƙasar nan, wadda wanda bai sani ba sai ya koma yana zargin ita gwamnati na mu wa mu wa mu mukan ƙetaci junanmu. A babban misali shine lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanar da cewa ba magana subsidy a jawabin shi jim kaɗan bayan rantsar da shi. Da dama daga cikin gidajen man ƙasar nan rufewa suka yi. Kuma kowa ya san waɗanda ke da man an ba su shine kan wancan farashi, tsohon farashi. Amma sun ruhe da nuhin tabbatar da cewa shi sabon farashin da zai fara sun ci gajiya ta. Ban sani ba wani jawo hankali hukuma kuka yi ga irin wannan ɗabi'a tsakanin al'umma.
To, na farko dai jawo hankali da hukumar muke cewa shi komai yana da lokaci. Duk lokaci ya yi babu mai iya tare shi, ka sani. Ko da aka rihe, dan nan kusa ma akwai inda na ga sun sai da har 600 ma a lokacin saboda da aka rihe. Sai aka tsammana kama ba ma man. To da aka kawo man ya aka yi gaskiya ba ta halinta ba misali. Kaga da abin da nake ni ko? Kaga ya wuce. Saboda haka zuwan da suka ɓoye man sun yi tsammanin cewa man ma ba zai samu ba misali. Kamar an riga malam masallaci ne. Amma sai gashi ba a yi sati ba mai ya Kuma mai kyau kuma ingantacce.
Man ya wadatu. Ƙwarai, dai yanzu za ka zagaye gidajen mai, wani gidan man ma baka aza akwai mai ciki.
Akwai gidan man da nake da mota ta in sha mai. Ƙarfe 5 suka tashi wallahi. Nan cikin garin Gusau.
Saboda ba masaya.
Saboda ba mai idan hatar ake kaiwa. Amma ƙarfe 5 Sannan kuma babu layi. Ba inda za ka je kai minti 10 baka sha mai ba Gusau. Inda na gani, ba san wace ba misali. Kaga na ga ma ina
Ƙwarai, tana amfani da abubuwan da ka gani ƙwarai.
Eh, kaga an samu nasarori kenan.
Na'am. Masha Allah. To yanzu ina isalin ƙila masu sai da shi man fetur ɗin a kan gehen titi?
Ai yanzu kaga isale, ai sai in ba shi ne dama ake nema ne. Ka gane ko? Amma yanzu idan tahiya ce tahiya, a waɗannan wanda suke sai da fetur a titi za su samu kuma abin yi. Dama sana'o'i suna da yawa.
Ta wace hanya kenan?
Da zarar an samu albarkatu, wadatuwa ta samu, sana'o'in Allah yawa ke gare su wanda Allah ya buɗa misali, ko ba gaskiya ba? Ba dole sai mai ba misali. Dama ita sana'a, aka ce sana'a goma maganin mai gasa. Sana'a goma maganin, inda aka ce sana'a guda kai, ai kaga wata rana sai ta baka ruwa. Saboda haka yanzu aka ga yanzu bumburutu yanzu ne kaga ba shi.
Babu shi.
Ka gane ko?
An kai ƙarshen shi.
A an riga, amma an wuce wurin. Sannan ɓoyen man ma an wuce wurin. Layi ma an wuce wurin.
Sai dai su ma kila ana musu albishir kamar yadda kace Za su samu abun yi.
Su ma sun sani ai. Kwarai ko, tunda aka ce 'yan kasuwa za a ba su dama su zo su yi nasu, ai kaga an samu abin har su sa wasu. Saboda haka akwai ayyukan yi, insha Allah, wanda za su buɗe hanyoyi daban-daban, daban-daban, daban-daban na yi. Dama ai da wadata ake yi. To ga wadata. Kaga yanzu aiki kawai ake jira a ci gaba da shi.
To fatan mu dai Allah ya ba da ikon aiwatar da waɗannan kyawun tsare-tsare kamar yadda aka shata. Akwai batun buƙatar samar da motocin safa-safa a ɓangaren sufuri don ƙila rage raɗaɗin ta wannan ɓangare, ban ji ka taɓo shi ba.
To ai magana safa-safa ta rage abu na, in kaga an yi abu na wanda abin da zai ɗauki lokaci ne ai. Kaga na bin nake ne? Yanzu misali gwamnati nawa za ta kashe ta zuba motocin sufuri duk faɗin tarayyar Najeriya nan? Akwai kuɗi. Amma idan aka hanzarta samar da abubuwa na more rayuwa, kana da abin yinka, ka gane ko? Ina ruwanka da wai za ka jira kuma wai a ce ba a kawo wata mota. Ka gane abin da nake ko? Da zarar abu ya sauka, kana da hidima. Yanzu ka ga misali lokacin da za ka ga mutane ma suna da ƙaryansu wanda za su yi aikin, babu ma aikin ƙarfin. Saboda ba kuɗaɗe ba su shigowa.
Ba su shigowa. Ba su, don da ko kai aikin ba kuɗin biyan ka.
Yawa, sai ka ga wani magidanci ma ya tashi, za ga cikin ikon Allah babu wasu abubuwa da ba sai dai haƙuri. Amma da zarar waɗannan abubuwa sun buɗe, ana ta hada-hada, hada-hada za ta buɗe. Dama hada-hada dama ita ce arziki ce ne kaya shiga da hita. Da zarar an samu waɗannan abubuwa, insha Allah komai zai daidaita. Ba ma dalilin ma da za a so. In aka ce a sayo motoci kenan, abin zai ɗauki watanni kenan. Ka gane abin da
Kamar matsala ce wadda ta zo za ta daɗe.
Za ta daɗe.
Na'am.
To ba mu wata, insha Allah, a yi wata 3. Abu nan ɗin bai ƙasa ba, insha Allah.
A kowane tsari gwamnati ta ɓullo da shi, za ka samu waɗanda ba su ji daɗin tsarin ba.
Ƙwarai ko.
Ƙila saboda sun daɗe suna amfana da inda aka hito. To irin wannan tsarin ma da wuya ya fita cikin wannan ɓangare.
Ai baka sani ba. Dama duk wanda ya ji wahala da dole ya tsufa.
Na'am.
Ka sani dama. Gaskiya dama haka halittar mutum take.
Na'am.
To amma idan aka yi haƙuri, dama shi za ka ce a gaya mutane su yi haƙuri na ɗan lokaci ne.
Na'am.
Inda ba na ɗan lokaci ba ne ba, ai magana ta lalace.
Wai ina magana ƙila can mataki na sama, manyan manyan waɗanda aka ganin ƙila suna amfana da shi wanga tallafin mai ɗin. Tunda kamar yadda bayanin ka ya nuna farko, bincike ya ma nuna shi tallafin ma akwai abubuwa na zurmugudu tattare da shi. To ina maganin masu amfana da waɗannan abubuwan na rashin gaskiya da a cikin shi tallafin man. To yanzu ga ya an jaye. Ba mamaki, ba wai ba mamaki ba, tabbas za su ji ba su ji daɗi ba. To ba mamaki kila akwai wasu abubuwa da suke shirin yi ko kuma suka yi na zagon ƙasa ga samun nasarar shirye-shiryen gwamnati na ganin janye tallafin ya yi tasirin da ya kamata.
To ai baka sani ba. Ita hukuma ƙari ce ta Allah.
Na'am.
Duk wanda Allah ya ba ma shugabanci, za ga Allah ya ba shi kariya, Allah ya ba shi ilhama, Allah ya ba shi sauƙi Da basira.
da basira.
Kuma ba wanda zai zo ga shugabanci bai samu wannan matsalar ba. Sai dai a sannu a sannu mutane su gane ainihin gaskiya abu, kuma a sannu a sannu za a janye har kuma su bi. Wasu tun yanzu sun bi, kuma ma bin ma za su yi. Kuma dama mun san Najeriya dama mutane ne masu biyayya, masu da'a. Ka gane ko? Masu son juna, masu sauraron gwamnati. Za su ci gaba da bin wannan, saboda hanyoyin suna da yawa. Dama in ba wani ai wata hanya za ta buɗe. Ka gane ko? Saboda haka su waɗannan za su koma suna hada-hadar kasuwanci. Ka gane ko?
Ta wanda su za a ba su dama. In an baka dama ka samu, alhamdulillah, kana da abin yi. Babban abun a ce babu abin yi ne. To abin yi zai samu.
In ma ka rasa nan, To za ka samu abin da zai mai gurbin shi.
Yawwa, to. Abin da ake so, abu ya malala. Ka gane ko?
Arziki ya lala, kamar yadda kace sana'a 10.
Ba ga 'yan Yawwa ma.
Kila ma damar da za a samu inda an ka hito dama guda gare ka.
Sai ta yi.
To yanzu za ka samu damammaki. To muna fatar haka. Wannan dai albishir ne ga 'yan ƙasa.
Gaskiya.
Kwarai. Kuma abin da ya rataye ga wuyan su, kamar yadda kace, shine su yi fata alkhairi, su yi addu'a, kuma su ba da uzuri ga su shugabannin.
Ƙwarai ka.
Insha Allah nan gaba kaɗan za a dara.
Gani, ƙwarai.
To muna fatar hakan.
Insha Allah.
So lokaci na hararen mu. Mun yi magana game da abin da ya shafi wato abin da ya kamata su jama'a su yi. Amma duk da haka ban sani ba wani kira ke gare ka, ƙarin kira ga al'umma game da halin da ake ciki.
Na farko dai kiran da zan yi ga al'umma shine cewa da Allah gwamnati na sane da duk abin da mutane suke ciki. Ba wani abu wanda gwamnati ba ta da labarin shi gaskiya. Ka gane abin da nake ne? Ba wani abu wanda hukuma ba ta da labarin shi. To sanin haka ne shi yasa hukuma ta ce a ga mutane da Allah su ɗan ƙara haƙuri, saboda wani ɗan lokaci ne wanda za a wuce wurin.
Zai wuce.
Za a wuce. Sannan kuma mutane za su dara insha Allah. Dama ita gwamnati in ta kawo wani tsari ba tana ne wai ta cuta, kamar ƴaƴanka ne misali, kai abin da zaka ga gidanka kana fata yaranka su cutu. To mutane ba su sani ba.
Ko da kila su sun fahimci haka, to ba haka abin yake ba.
Kuma komai ma ba sa ba ne ba, daga ba za su gane su ce eh lalle wani abu yana da fa'ida. Kuma ina kyautata zaton mutane da yawa yanzu sun har gane fa'ida waɗannan abubuwa, saboda muna magana da wani ce a kaga yanzu alhamdulillah man nan da za a zo a ta jan layi ana ta abun nan, wasu na kwana, yanzu gashi nan sai ka je kawai ka samu da ka saya kawai sai ka je ka kama hidimomin ka. Abinda Allah ya ba ka samu sai Allah ya sa mashi albarka. To kaga lokacin abubuwan za su tawo ƙasa, za su tawo ƙasa har dai su gane cewa eh lalle gwamna manuhar gwamnati ne ga abin abin manuhohin ta ga jama'a.
Ga su sun bayyana ƙarara.
Yau za a yi insha Allah.
Masha Allah. Wannan hukuma taku an ɗora mata alhakin wayar da kan jama'a game da tsare-tsare da manufofin gwamnati.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda wannan wani ɓangare ne na muhimman tsare-tsare da manufofin gwamnati, musamman mai ci yanzu a Najeriya ta shi shugaban ƙasa Ahmad Bola Ahmed Tinubu. Baya ga amfani da kafafen yaɗa labarai irin wannan, waɗanne hanyoyi kuma kuke amfani da su musamman a nan jihar Zamfara wajen ilmantar da jama'a da wayar da kansu kan waɗannan tsare-tsare da manufofi?
Muna da hanyoyi ɗaya har 11. Amma da lokaci ba zai ba da dama ba, amma wata rana aka samu lokaci sai a ba da. Amma kaɗan daga ciki shine akwai wanda ake cewa advocacy. Advocacy za mu samu shugabanni wanda suke da alhakin abu kamar ruwa da tsaki. Yanzu kamar misali sarakuna, in kana son ka sanar da sako na rijista ta katin ɗan ƙasa Misali, kaga muna cikin shi da katin haihuwa na census na population, su ne za a tara.
misali.
Idan aka tara aka gama sarki da uwayen ƙasa da magadai da hakimai, idan su koma kuma za su gaya ma mutane su. Kaga akwai masu sarauta, sarkin noma, sarkin aski, ga sarkin fawa, sarkin amana, to su za su tattara su sai su gaya masu.
Sarkin maƙera.
Idan suka gama sai ka sako yana sabka Ƙasa na ɗaya kenan.
ƙasa.
Sannan na biyu akwai kuma social media, akwai Instagram, ka gane ko, akwai Facebook, akwai Twitter, ga sanan dai da mana iya ana duk wanda yake da ilimi ko da kankana ne, inda primary, secondary, na rubutu da A yi da Turanci, A yi da Hausa.
ya karanta. a yi da Hausa.
Sannan bayan haka ne kuma akwai kuma wanda ake ce ma road work network, road work, wanda za a riƙa tafiya kan hanya da placard aka ana nuna ma mutane ga abubuwa nan sun ta yi, ga abun da ake so, ga irin gudunmawar da ake so ga jama'a. Sannan kuma akwai kuma meeting wanda misali za mu je NURTW, duk wasu abubuwa da muke so mu ba da sako da tasha muna ba da. Sannan kuma akwai pamphlet, takardu, kaga kamar irin
masu kunshe da muhimman saƙonni haka.
Sannan kuma akwai rediyo, akwai kuma talabishin, kai ga sanan dai da yawa da yawa da haka.
Kuma duk waɗannan hanyoyi kuna amfani da su?
Ana nan ana cikin yi, ana cikin yi, ana cikin yi. Akwai kuma tarurruka wanda ake tarar da ruwa da masu ruwa da tsaki duk a ba da abin nan. Sannan kuma akwai town hall meeting. Town hall meeting wanda za a zo a ji ƙorafe-ƙorafen mutane, me yawa, me suke so, me suke gani, me ya kamata, sai kuma mu rubuta Ma'aika ma gwamnati. Sannan kuma akwai report. Muna da ma'aikatu jami'ai wanda tun daga ƙasa za su riƙa kawo mana duk abubuwan da suke ciki yi.
Rahoton abubuwan
Kuma muna rubuta ma gwamnati cewa ga abubuwan da ke gudana. Kai ga sanan dai, kaga ko yanzu na gama shida daga ciki.
Sun kusa 10.
Misali ne yawa, to abubuwan su suna da yawa ne.
Wanda kawai Masha Allah. Wannan aiki na kuma magana ta gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya ne.
A me kuke kallo a matsayin babban ƙalubale ga sauke wannan nauyi?
To ai baka sani ba, komai da ma da ƙalubale, amma abin da ka saba, abin da ka saba dama yayi. Saboda yanzu ga misali kowace ma'aikata tana da ƙalubalenta. Misali yanzu kaga misali ai yanzu kaga yanzu gwamnatin sabuwar gwamnati ta fara misali ko kaga irin dama mu muna buƙata irin taimako wanda ya kamata mu isar da saƙonni tun daga sama har ƙasa. Kaga abu ne da ya shafi kuɗi.
Ƙwarai.
Ba gwamnatin tarayya ba kaɗai, har gwamnatin jiha ya ita ma ya kamata ta shigo.
Tunda abun zai amfani al'ummata.
Saboda ba gwamnatin tarayya kaɗai muke ma aiki ba, da gwamnatin jiha da ƙananan kuma duk dai abin da ya shafi al'umma.
Ƙwarai.
Saboda kaga gwamnatin jiha ita ma ya kamata a ce ita ma ta shigo saboda mu isar da saƙonni irin shirye-shirye da ayyuka na mutane da kuma ra'ayinsu don su san abin da ake ciki. Saboda haka kaga muna da buƙatar irin waɗannan abubuwa haka.
Masha Allah. To kusan lokaci ya yi da za mu naɗe tabarman wannan shiri. Amma kafin mu naɗe, da ni za ka rufe?
Yawa, abin da zan rufe shine kira ga jama'a ɗin nan dai, duk wanda ya ji wannan sako da Allah ya sanar da al'umma cewa lalle wannan raɗaɗin janye tallafin na ɗan lokaci ne. Lokaci zai zo kaɗan wanda kowa Zai dara insha Allah.
Zai dara.
Saboda haka ci gaba da ba wa gwamnati haɗin kai da goyon baya da fatan alheri da addu'o'i da kuma biyayya. Ka gane ko? Da kuma yau Sannan kuma a daina kalamai na ɓatinci ga shugabanni, kalamai na ɓatinci lalata al'amura.
Na'am, tana da muhimmanci. Da na reni.
Eh?
Ni ce na ɓatanci da reni ga shugabanni.
Yawa, da reni daga waje. In wasu ba su samu ba sai su ga kama gata kowa ma ya rasa ko ba ya ba. Lalle wannan ba shi ba ne mai kishi na ƙasa. Ita rayuwa lokaci ke gare ta, shugabanci kuma na Allah ne. Saboda haka biyayya tana ɗaya daga cikin mutunci da kuma mutum ya zama shi ma na gari. Dole fa sai ka bi, bin na gaba bin Allah ne. Ka gane ko? Bin na gaba bin Allah ne, ba ƙarfi ba ne ba, Ba dabara bace ba.
Ba dabara bace.
Allah ya ɗauko ya ɗora Yawwa, yadda Allah ya so kuma haka za yi.
Hikima ce ta Allah.
Saboda haka muna kira ga mutane su dama shugabanninmu da addu'o'i da kuma ba su Uzuri abu da ake so a cimma a cimma.
Uzuri.
Ta haka ne kawai za a wannan ba mutane su daina kalamai na ɓatinci, ai ba mu ga kaza ba, ai ba ai kaza ba, ai kaza ca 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 ca. To wannan duk bai yi. Saboda haka a dawo a haɗe a ba gwamnati goyon baya, a yi mata addu'a da fatan alheri, Allah ya shige gaba, sannan kuma a ba da uzuri a ga kamun luddiyan wannan abu, kuma in Allah da ta yau mai nasara ce. Da mutane duk masu karatu na jaridu da kasidu suna ganin duk irin shirye-shiryen da shi shugaban ƙasa yake don a samu daidaito na al'amuran insha Allah.
Masha Allah. Muna fatar Allah ya cika waɗannan gurace-gurace na alkhairi ga al'ummar Najeriya, wannan janye tallafi da aka yi a ce kwama da aka yi.
Insha Allah.
Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun gaida ta kaya a shirin Mai Muke Ciki na wannan mako, inda muka karɓi bakuncin muƙaddashin daraktan hukumar wayar da kai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato NOA NOA, Malam Aminu Ibrahim. Ya muku bayani dalla-dalla game da wannan muhimmin batu da na san kuna da ƙishirwa game da sanin haƙiƙanin mai ashi da kuma alfanun da ke tattare da shi. Da wannan za mu iya cewa insha Allah wannan ƙishirwa ta gushe, saboda ya yi bayani dalla-dalla game da meye wannan tallafi, me alfanun shi ga al'ummar ƙasa, da kuma kyawun tsare-tsare da ita wannan gwamnati mai ci yanzu ta yi don tabbatar da ganin an rage raɗaɗin wannan wato janye tallafi a mataki na ƙasa, da kuma tabbatar da cewa halin da ake ciki ba mai ɗorewa ba ne. In Allah ya so abubuwa za su daidaita, za a samu sauƙin rayuwa a tafannuna daban-daban. To muna addu'ar Allah ya tabbatar da hakan. Godiya ta musamman ga shi muƙaddashin babban daraktan hukumar ta NOA bisa wannan dama da ya samu shigo cikin wannan shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske, malam.
Allah ya taimaka.
Sai kuma abokin rakiyar shi wanda shine mataimakin darakta mai kula da shirye-shirye na ita wannan hukuma a jihar Zamfara, Malam Aminu Abdullahi, shi ma muna godiya. A madadin a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram, Jamilu Ibrahim Gusau ke shirya ku. Assalamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana.